Yayin da aka fito zaman kotu domin yanke hukunci kan zaɓen kujerar gwamnan jihar Kaduna, an samu bayanai mabambanta da ke cin karo da juna game da hukuncin. Wasu jaridun ƙasar dai sun rawaito cewa a ɓangaren lauyoyin PDP sun yi iƙirarin cewa alƙalan sun bayyana sakamakon zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, kuma a sake gudanar da wani zaɓe. Wasu kuma sun bayyana cewa kotun sauraron ƙararrakin zaɓen da ke zamanta a Kaduna ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Uba Sani a zaɓen da ya gabata, sai dai har yanzu ba a samu kwafin hukuncin da ainihin inda hukuncin ya dosa ba. Alƙalan kotun uku da ke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Victor Oviawe ne suka jagoranci sanar da hukuncin yayin zaman kotu a yau Alhamis ta manhajar Zoom. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen, Isa Muhammad Ashiru, ne dai ya shigar da ƙarar yana ƙalubalantar nasarar Uba Sani a zaɓen ranar 18 ga watan Maris. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC a yau ta musanta cewa ta cimma yarjejeniya da gwamnatin tarayya domin dakatar da yajin aikin sai baba ta gani da ke shirin farawa daga ranar 3 ga watan Oktoba. Ƙungiyar NLC, a cikin wata sanarwa da shugaban watsa labarai da hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Upah ya fitar, ta ce sam bata cimma wata yarjejeniya da gwamnatin tarayya kan dakatar da shiga yajin aikin ba. Wani ɓangare na sanarwar na cewa wasu rahotanni sun bayyana cewa daraktan watsa labarai na ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi, Mr. Olajide Oshundun, ya ce akwai yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da gwamnati na dakatar da yajin aikin da ake shirin farawa. Sai dai Oshundun ya musanta cewa ya ce haka. Ƙungiyar NLC ta ce babu wata yarjejeniya ko kaɗan, kuma gwamnati bata gayyaci ƙungiyar ba ko sanya ranar tattaunawa da ƙungiyar kan yajin aikin da take shirin yi. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya baiwa al'ummar ƙasar tabbacin cewa sadaukarwar da suke yi ba za ta taɓa tashi a banza ba. Ya nuna cewa gwamnatinsa za ta cika alƙawuran da shugaba Bola Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar. Ya ce shugaba Tinubu ya duƙufa wajen gina Najeriya inda kowane ɗan ƙasa ke da tabbacin tsayawa da ƙafarsa ta fuskar tattalin arziki, kuma inda babu wani ɗan ƙasa da zai dogara da kuɗin sadaka wajen gudanar da rayuwa. Wata sanarwa da Sanata Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta ambato cewa mataimakin shugaban ƙasar ya yi waɗannan kalamai ne ranar Alhamis yayin wani jawabi a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen da ya gabata ya buƙaci kotun Amurka da ta yi fatali da rashin amincewar shugaban ƙasa Bola Tinubu kan sakin bayanan karatunsa. Tinubu ya shigar da ƙara ne kan umarnin kotu da ta umarci jami'ar jihar Chicago. Shugaban ya ce ya kamata a shigar da shi ƙara tunda bayanansa ne ake nema. Tinubu kuma ya yi gardama ta hanyar lauyoyinsa cewa abin da Atiku ke yi ya kai matsayin rashin makama, domin wa'adin yin amfani da sabbin takardu a kotun Najeriya ya wuce. Kotun dai ta ci gaba da jinkirta bayar da umarnin sakin bayanan. Jami'an tsaron sirri a Burkina Faso sun daƙile yunƙurin juyin mulki da wasu suka yi a ƙasar, a cewar gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Gwamnatin na zargin cewa wasu jami'ai sun shirya kawo ruɗani a ƙasar da kuma jefa ta cikin tashin hankali. Hakan ya zo ne ƙasa da shekara guda da karɓe ikon mulkin ƙasar da shugaba Ibrahim Traore ya yi. Juyin mulkin da aka yi a ƙasar a shekarar 2022 shine na biyu da aka samu a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar ayyukan masu iƙirarin jihadi. Wata sanarwa da hukumomi suka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar a yammacin ranar Laraba sun ce sun kama wasu mutane kuma suna ci gaba da neman wasu, sai dai ba su bayar da wani ƙarin bayani ba.